Idan ka yarda Allah ne yake biyan buƙata, ya za a gaya maka ka saba Allah buƙatar ka ta biya? Kuma kai sai ka yarda? Sai a ce Allah ake so ka saba, in ka saba Allah kuma buƙatar ka ta biya, kuma sai ka yarda kai matsayinka na mutum. Kaga a nan gurin akwai matsala. Kun san matsalar? Ɗaya ce, baka san Allah ba. Idan ka san Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ga hanyar da ya ce tana kaiwa zuwa gare ni. Kuma idan ɗan adam yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, ya bauta masa shi kaɗai, Allah ya ce wala nuhiyannahum hayatan tayyiba. Rayuwa za a raya ka rayuwa mai daɗi. In Allah ya ce da kai rayuwa mai daɗi a duniya, idan kuma ka saba masa, man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Daga lokacin da ka saba Allah, Allah ke cewa to kana da wata ma'isha, wata irin rayuwa mai kuncin gaske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Ranar tashin kiyama sai mu tada mutum makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ama. Allah zaka tada ni makaho wa qad kuntu basira, batun a duniya ina gani. Sai a ce da kai ba ka fahimta wani abu ne guda baka fahimta ba. Kazalika kamar haka a tatka ayatuna, ayoyin mu suka zo maka fanasita ha, ka mantar da ita. Me mantarwa? Ka ƙi yin aiki da ita. Fa kazalika al-yawma tunsa, kai ma yau an mantar da kai, babu kai. Domin idan Allah ya ce da kai an manta da kai, malamai akwai matsala ba. Ko a duniya a zo a ce da kai akwai abokin ka ce wanda ba ga kai har na manta ma da kai. Kaga sai ka je ka rinka salati. Ka ce to an samu matsala. Wane ko ni ya kalla ya ce wa ya manta da ni. To kuma a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya manta da kai. To kenan lokacin da ɗan adam ya ɗauki wata rayuwa a duniya wacce ba wannan hanyar tauhidin ba, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan mi danka, za ka yi rayuwa ta kunci kamar kana cikin kwalba, kana cikin AC kana gumi, kana cikin arziki talauci ya ishe ka, ka gina asibiti amma baka da lafiya. Haka rayuwar take. Ga 'ya'ya ka samu, kai ka san ba su ƙaunar ka. ‘Ya'yanka kai ka san ba su ƙaunar ka. Ga matarka ba ta sakuwa, ta tsaya da ƙarfinta, amma ka san ba ta son ka, so take kashe ka. Kuma ba ka da yadda za ka dole ka je gidanka kwana. To kun ga ma'isha ce banka. Muke fatan Allah Ubangiji yaye mana. Allah ka yaye mana wannan ma'isha banka wanda ita muke kira rayuwa mai kunci. To kuma ɗan adam yana samun ta ne daga lokacin da ya me aka sami iradi an zikr, ka kaucewa wannan hanyar, ka kaucewa wannan gaskiyar, ka riƙe wani abu wanda ba shine gaskiya ba. Amma daga lokacin da ka riƙe Allah, Allah ce falaluhiyan da kuma hayatan tayyiba, wallahi sai a maka rayuwa, rayuwa mai daɗi. Wani lokacin ka gwada, za ka ga wasu mutane ga su ma, wani ma sai ka tare ga talaucin na tare da shi, amma kullum murmushi yake, iyalinsa suna murmushi, in suna maƙotanka sai ka ji tsakar dare sun yi shewa. Ka riƙa mamaki, to kuma su waɗannan wai me suka ci? Ko ba su koyi ba. Ɗazu ba mamaki ma sun zo gidanka sun tambaye ka dala akwai ɗan garin kwaki, ka duba ka ci dala babu wallahi kaza kaza suka tafi. Amma cikin dare sun yi shewa. Irin shewan nan na mata har da ayiriri. Kuma ba haihuwa ake ba. Ka san ta yi kyau. To amma sai ka tambaye kanka, me yasa suke farin ciki? Me yasa kai kake baƙin ciki? Me bambancin ka da su? Allah ya baka komai da zai faranta maka rai, su kuma an ba su komai da zai bakanta masa rai. Me yasa abin ya juye? To daga nan ne za ka yi koma zuwa ga Allah ka ji kai kuma ina ne kai kuskuren da ba daidai ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane.